Ranar farko ranar jin kunya ga wasu. Ranar farko ranar tonon silili ga wasu.
Sanusi. Sanusi, tashi. Gari ya waye. Kar ka yi makara wurin aiki. Sanusi, tashi mana. Ka tashi, dubi lokaci.
Wannan wulakanci ne ba me haka? Ina kwanci ko zaki zo wani magana iko a saman kai.
To ka tashi, gari ya waye.
Me zan yi maki da na tashi?
Za ka makara zuwa wurin aiki.
Na ruwanki da makara ta zuwa? Ki rabu da ni da Allah.
Na ce ka tashi, gari ya waye.
Khadija, me yake damun ki?
Sanusi, ka tashi, na ce gari ya waye, ka dubi lokaci na ce maka. Sanusi, tashi.
Wai wannan wani irin hali ne haka dan Allah, Khadija?
Tashi, gari ya waye, ga abinci nan na shirya mana.
Ba zan ci abincin ba, azumi nake.
Azumi. Azumi ranar Talata. Ba Litinin ba?
An gaya maki ba a yin azumi ranar Talata?
Gaskiya ni kan ban san ana azumi ran Talata ba. Dan ma na taimaka na tashe ka. Ka dawo, ka je ka dawo. Na dafa mana abinci, ga shi nan a ajiye.
Haka kawai Allah zan ka dawo ka bacci ka huta ma. To gani.
Ai cokali ka kawo.
Na gaya maki ina azumi.
Azumi kuma? Wace irin azumi?
Azumi ne baki sani ba.
Azumi ran Talata? Ni na san ana azumi ran Litinin ne da Alhamis.
Ya sani kike nan. Ilimi zurfi ne da shi. Ko da an ce ga wata rana da aka ce kara ibada.
Ilimin karatu.
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu. Ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu. Ranar farko ranar da na sani ga wasu.
Sanusi. Sanusi. Tunanin me kake yi ne?
Ba komai, Hajiya.
Ga kunu nan ka zuba ka sha. Ka yi wa guri ɗaya jigum. Ka harari gefe ka yi zuru. Wai me ke damun ka ne?
A ba komai, Hajiya.
Ai na ɗauka ko magana wajen Khadija ne.
Ba ruwan Khadija.
Saboda mun riga mun yi kitsa magana. Da ni da Hajiya Safiya ta ce mun ba komai. Magana ta wuce, ta fi ruwa wucewa. Ka kwantar da hankalinka, in ma ita ce, don Allah ka cire ko menene a cikin rayuwarka.
Hajiya, wai me yasa kike damuwa? Na faɗa maki babu komai, babu kuma ruwan Khadija, babu abin da ya faru da ni. Idan da akwai zan gaya miki.
To Allah shi taimaka. A'a, ikon Allah. Aka bani dariya. Da farko na ce ka sha kunu, ka ce ka karya kumallo. Kuma yanzu na ga ka cika kofi ka shanye ka ƙara zuba wani. Ko dai dama baka karya ba ne a gida?
Hajiya, kunu ne da daɗi. Amma ba wata matsala ba ne ba.
Haka ne. Sunusi, mun yi magana da ni da Hajiya Safiya. Amma ta ce min za ta kirawo ka akan dai wannan magana.
Ai mun yi magana da ita ne.
Kun yi ko? Don ta ce min dama za ta buga maka waya. Akan cewa kakka damu ranka. Komai ya wuce, ashe ta yi maka wayar.
Ta kira ni mun yi magana.
To shi kenan. Allah shi kau da fitina.
Amin.
Wai me ke damun ka ne?
Hajiya, na gaya maki babu komai, babu abin da yake faruwa. Saboda kawai aikin ofis ne yake nake na yi aiki na gaji. Kin sai da yanayin aikin ofis yake. Gajiya ce kawai.
Ya za ka ce min ba damuwa kake ba? Ka rimtsa ido ka koma ka buɗe ido, kai ma wuri ɗaya kuli, kana ta wani irin dogon tunani, haka nau'in ka ya shiga cikin nuna damuwa. In akwai wani abu ka gaya min, Sanusi.
Hajiya, na faɗa maki. Babu wata matsalar da take faruwa. Inda akwai zan gaya maki.
To shikenan. To amma dai ka rage tunani. Gaskiya ka rage yawan tunani irin wannan. Duk ka shiga damuwa kana cikin wani ruɗuwa ka, Sanusi.
Hajiya, bari in je. Ina so in ɗan je in yi shirye-shiryen da zan yi saboda zuwa ofis gobe.
To Allah shi kiyaye hanya.
Amin, amin. Na gode.
To madalla. Kai Sanusi. Zo. Wa me yake damun ka ne, Sanusi? Uwar ka face ni. Kakka ɓoye min komai in akwai wani abu da yake damun ka. Sanusi, nau'in ka ya canza, yanayin ka ya sauya. Sai kai ma wuri ɗaya zuru, kana cikin wani irin ni ban gane ba fa.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Babu wani abin da yake cikin zuciyata illa wannan aiki na ofis da nake tunanin na yi aiki na gaji yau, kuma gobe ma wani aiki, wani sabon aiki ne zan shi ne kawai, Hajiya.
To tashi je.
To na gode.
Anya ku wannan magana ofis ce?
Ɗaya, biyu, uku. Ban ga lemun kwalba ɗaya ba. Kuma guda uku na sa a cikin firij ɗina. Gaskiya zan kira Sunusi in tambaye shi. Anya bai ga wannan kwalbar ba kuwa? Gaskiya sai na kira Sunusi a yau. Na tambaye shi ya aka yi kwalba ɗaya babu a cikin. Mai gidana? Ina son tambaye ka.
Gyara halin mu dangina, za mu kyawu da gani.
Dama cewa zan yi tunda yau kana azumi, ka dawo yau gida da wuri, zan ajiye ma zan dafa ma abinci.
Rayuwa mi nazari, shuka kairan mu da sharran.
An ganta?
Ba a ganta ba, Bello. Na kasa gane wannan lamarin fa. Bello, ina Bara'atu?
Haba Khadija, wannan wace irin magana ce haka? Ke tsaya ki ji fa, ni fa tunda aka ce ba a ga Bara'atu ba, kwata kwata babu natsuwa a tattare da ni. Kuma shikenan sai ki zo man da wannan magana.
Shuka kairan mu da sharran ranar farko ce, ni ban ji daɗin ta ba.
Ai ni sai ka faɗa min dalilin da yasa baka cin abinci a gidan nan, kullum sai ka fita ka je ka ci abinci.
To fa, wannan magana ta fara zama wani abu ba. Bara'atu ina ta shiga? Waye ya ɓoye ta ne?
Daga na miki faɗa? Kwanan ki biyo baki kira ni a waya ba?
So ka san shi abu irin wannan abu da ya faru, abokin mu'amala shi ake samu a tuntuɓa ko za a iya samun wani abu wanda zai taimaka akan abin da ake.
Hajiya, ina cikin wani tashin hankali ne. An nemi Bara'atu an rasa.
Mai Bara'atu rana fa.
Kuma daman gidanku ta ce za ta gidanku, ta ce za ta Hadiza, maganar mu ta ƙarshe kenan.